Siyasar President Bola Ahmed Tinubu ta bambanta da siyasar shugabannin da suka wuce. Wannan siyasa ce ta raba kai, ga yadda zan kai wannan, ga yadda zan isa, ba wai siyasa ta ya za mu taimaka ma ƙasa wai ko za mu taimaka ma al'umma ba. Ya jama'an Najeriya, abin da nake son gaya muku, kar ku razana. Wannan gwamnatin a firgice take. Duk abin nan da take yi a firgice ne. Dalili, ta ga cewa shekara 2 nan da ta yi bata kuntata ma al'ummar Najeriya komi ba sai azaba. Kuma jama'a duk sun dawo daga rakiyarsu, daga gabas, arewa, kudu, har yamma. Saboda haka yanzu duk a firgice suke. Bari mu ce eh, duk mun yarda da shi ya ci gaba. Wa ya tambaye ku? 'Yan ƙasa ba su tambaye ku ba. 'Yan ƙasa na kallon ku. Ana rawa, shugaban jam'iyya yana ta kaɗa kai yana rawa, ana masu omologo suna ta, sai ka ce muna ƙasar Koriya ta Arewa. Duk shugabannin nan ba su san abin da al'ummarmu suke ciki ba. Sam, ana yunwa, ana fatara, ana rashin tsaro, ana yara ba su zuwa makaranta. Kulli yaumin muna samun waya da kira cewa babu abinci a gida kaza, wannan ana asibiti, amma shugabanni na can suna rawa, suna omologo, ana ta dariya, ana taɓi. Abin da zai gaya maka cewa mutanen nan ba su san ma hakkin da Allah ya aza musu ba. Wato gwamnatin nan tana son ta ɗauke hankalin jama'a daga wahalar da ukubar da ta sa su da yunwa, ta sa ta fara siyasa tun yanzu. Yanzu ka ji ana wani maganar rashin tsaro ko yunwa ko talauci ko jama'a ba su zo, yara ba su zuwa makaranta ko ba a biyan albashi? Duk muna ji ai. Muna ganin wayanda suka yi ritaya 'yan sanda suna ta faɗin ƙorafe-ƙorafensu. Muna ganin manya-manyan farfesoshin jami'a, majami'u, wasu ma yanzu suna sai da kayan miya. Amma ana wannan magana? A'a, siyasa kawai ake. So nan shekara 2 kawai siyasa za a yi ta yi, an bar aikin gwamnati. Ministoci ma yanzu an ce sun riƙe hannunsu, babu aiki, ba a ba su kuɗi. So na biyu kenan, yana so ɗauke hankalin jama'a daga gazawar gwamnatin shi. Kuma a sa wannan mawaƙin nasu ta waƙa don ya ɗauke hankalin matasanmu daga yunwa, daga ukubar da suka sa al'umma. Mun ga mai ɗakin shugaban ƙasa Remi Tinubu ta je Plateau. Wai ta je yi masu ta'aziyya. Ta ce ta ba su naira biliyan 1. Kuma ta ƙara ƙarawa cewa fa wannan biliyan ɗin 1 da ta ba da ba fa daga cikin aljihun gwamnati ba ne, daga aljihunta ne. Amma ba mu ganta ta je Naja ba. Wannan ambaliyar ruwa wurin mutane 600, rayukan mutane 600 suka salwanta. Ba mu ganta a Borno ba, ba mu ganta Katsina ba, ko Zamfara, ko Kebbi, ko Kaduna, inda kulli yaumin ana ta kashe mutane, muna jana'iza, muna binne mutane. Ai shugabanni ne. Wato shugaba abin da ya kamata ya haɗa kan mutane maimakon rarraba kan mutane. Kuma rarrabe-rarraben ne. Na biyu kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, mun ga ya je Benue. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya je Benue da tawaga. Tawaga kuma ba ƙaramar tawaga ba. Babban hafsan hafsoshi na ƙasar nan, babban sufetan 'yan sanda, mai ba shugaban ƙasa shawara a kan tsaro, sannan babban sakataren gwamnati wanda shi ma daga Benue yake, sun je. Aka yi babban biki, aka tara sarakuna. Ya je ya masu ta'aziyya wanda aka kashe ɗin nan 200, wanda 'yan bindiga suka kashe 200. Shugaban ƙasa ya fusata, ya yi ma babban hafsan sojoji, ya yi mashi magana, ya tashi, ya ce, "Me muke yi?" Sannan ya kira babban sufetan 'yan sanda, ya tashi, ya ce ya tabbata ce ya kamo su. Ba mu taɓa gani ya je ko ina ba a arewa, ba ma arewa ba, ko kudu, ya je mutane ta'aziyya, balle ya je da wayannan manyan tawagogi. Saboda kuma duk siyasa ce, wato rai rai ne, rai duk inda yake, ba duk kabilar shi, duk addinin shi, duk kalan shi, rai rai ne, wannan halitta Allah ne. Kuma abin da shugaba ya kamata ya yi, ya kula da kowa.
Ba ya riƙa zaɓe ba, ga wanda yake so, ga wanda yake so, dan ƙuri'a, dan siyasa. Ni ban ga gwamnatin da za ta yi da take da sauƙin kadawa ba fiye da wannan. Ko gwamnatin Jonathan. Gwamnatin Jonathan bata kawo mana yunwa ba. Gwamnatin Jonathan lokacin da tafi mun san nawa mai yake, mun san nawa dala yake, mun san nawa shinkafa take. Amma wannan kiri-kiri, babu kunya, babu imani, kawai suka zo suka haddasa mana yunwa kwana ɗaya. Kwana ɗaya aka ɗaga fetur, aka ɗaga. Saboda haka muna da abin da za mu nuna ma al'umma, mu ce ya al'ummar Najeriya, rayuwarku yanzu in ka kwatanta ta ga yadda rayuwarku take kafin wannan gwamnatin ta zo shekara 4 da ta wuce, wane ya fi? Kuna son a ci gaba da gwada muku wannan azaba? Kuna son a ci gaba da wannan yunwar? To ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Abinda nake son sabuwar jam'iyyar nan ta yi, ta zauna, ta gaya ma jama'a ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi. Kar a ce kawai tsige President Bola Ahmed Tinubu shine kawai, don wannan shi ya fi sauƙi. In ka hau mulki baka da abin da za ka gyara ɓannan da aka yi, kai ma za ka yi ɓannan da sai ɓanna da wannan shugaban ya yi. Saboda haka tsige President Bola Ahmed Tinubu ni ba na da haufi. Don wallahi Allah yana jin addu'a duk wanda aka zalunta.
Kamar ba za ka yi cizon yatsa daga baya ba, tunda gwamnatin shugaba Tinubu ta buɗe ƙofa cewa duka kowa ya zo ya ba da gudunmawa domin ci gaban Najeriya, kai kuma kana cewa za ka haɗe da haɗaka a ga cewa an kai gwamnatin ta Tinubu ƙasa?
Wato Malam Zaharaddin, ka tsaya ka gani. Yanzu wato wannan wutar da ya hasa na siyasa ya tsakalo kamar ya tsakalo zuma, ya ga inda za a shiga. Ka bari ka gani nan cikin shekara 2 na abin da za ka ga yayi na yaudara. Na farko za ka ga an rage kuɗin mai. Na biyu za ka ga an shigo da shinkafa, an ce farashin shinkafa ya sauka. Na uku za ka ga an gyara hanyar Abuja zuwa Kaduna. Na huɗu za ka ga an fito da kuɗi ana ta ba malaman muzulun muzulun da mawaƙansu su zo suna ta cewa ga abin da ya yi, ga abin da ya yi. Na biyar za ka ga ana tsintar ƙanzon makamai ana ba 'yan arewa, don muna ta korafi muna cewa yana gwada ɓangaranci a makaman da yake bada. Za a nemi kanzo ana yayyatsa musu a ce an ba wannan ɗan arewa, an ba wannan ɗan arewa. Amma ya jama'a, abin da nake so in gaya muku, kada ku yarda da wannan yaudara, don wannan yaudara ce. Azabar nan da aka nuna mana ta shekara 2, garali da izgili da rashin imani da rashin tausayi. Sannan sai yanzu za ka ce bayan mutane sun mutu da yunwa, bayan yaranmu na mutuwa da yunwa, bayan aure duk ya ragu, bayan ana kashe mana mutane, bayan ana ma mutane fyaɗe, ka zo ka ce bayan shekara 2, o gashi yanzu ya zo ai ta ba mutane kuɗi, malamai, wasu malaman su hau mimbari suna cewa kaza kaza, mawaƙa su kawo sabuwar waƙa. Wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Siyasa za mu yi, za mu ce jama'a su fito su yi ruwan ƙuri'a a fidda wannan azzalumin gwamnati, kuma bi iznillah za a yi. Babu faɗa, babu yaƙi, ba zub da jini. Amma wannan gwamnatin zaluncin da take ma jama'a ba zai ci gaba ba, ba zai ci gaba ba.